Ni ba, amma nan ne a cikin gidan ya neme ni.
To dama shi ya fara neman ki ko tun can Nijar akwai masu neman ki?
Tun can Nijar akwai masu nema ni.
To biyan ki suka yi in sun neme ki?
Eh.
Yan shekara nawa da fara neman ki da maza ka yi?
A?
Yan shekara nawa da maza na fara neman ki?
Shekara 3.
Tun kina shekara nawa kenan? Hmm?
Wallahi to ban
Yan shekarar ki 17 ko? Tun kina da shekara 14 kenan an ka fara neman ki ko?
Eh.
To can mahaifanki sun san akwai masu neman ki koko?
Sun sani.
To kuɗi suka baki in sun neme ki?
Eh.
To kuɗin da suka baki suka ja ra'ayinki suna neman kina ba su haɗin kai koko dai?
Eh.
Uwayenki ba sani ba kuma?
Uwaye na sun sani.
To su me addinin su?
Musulunci.
To zuwa yanzu kamar namiji nawa ya taɓa neman ki?
Wallahi ba ni iya in gane.
Baki san iyakan mazan da neme ki ba?
Eh.
To yare ne irin kike neman ki ko kuma manyan mutane?
Akwai yara kuma akwai manyan mutane.
Labarin wannan buyar Allah labari ne mai matuƙar sosa zuciya, sannan kuma labari ne mai ban tausayi. Inda take cewa tun tana da shekara 14 ta fara sanin ɗa namiji, a yanzu tana da shekara 17, ita bata san iya namijin da ta yi tarayya da shi ba. Ta shaida ma manema labarai cewa ita 'yar ƙasar Nijar ce, iyayenta sun san abun da take yi, wani lokaci ma har gida ake zuwa a ɗauke ta a kai ta hotel ta kwana, in safiya ta yi a dawo da ita. Sannan kuma ta shaida ma manema labarai cewa wani ne ya ɗauko ta daga Nijar ya zo da ita a nan Zamfara, inda ya ce zai saya mata waya. Ya ɗauko ta ya kawo ta a nan Zamfara, ya biya buƙatun shi da ita, ya sai mata waya, inda daga ƙarshe ya yi mata wayo ya karɓe wayar sannan kuma ya tsere. Subhanallahi. Ku saurari zantawar da manema labarai suka yi da tare da wannan yarinyar mai abin tausayi.
Me a sunanki?
Aminatu Nasiru.
A shekarunki nawa?
17.
Ke ina ce?
'Yan Maraɗi ce.
Wace ƙasa?
Zaria.
Nijar ko?
Nijar, eh.
Me ya kawo ki Najeriya?
Abin da ya kawo Najeriya, wani dai ne muka zo tare da shi. Na yi to daga gida, na zo kasuwa za na ansa ɗinki, sai ina zamna wurin mai ɗinkin, sai ya taho, sai ya ce in ba shi lambar wayata. Na ce mishi ba ni da waya, sai ya ce dan Allah in baya, sai na baya, sai ya ce mini shi ba ɗan Nijar ba ne ba. Sai na ce mai ɗan wace ƙasa ne? Ya ce mini shi Najeriya yake, amma yanzu zai tafi ya Zandar ya dawo, in ya dawo daga Zandar ya kira ni. Sai na ce mishi to ba matsala. Sai ya dawo daga Zandar, sai ya ce mini gashi nan tuwa STM in taho. Na ce mishi gani nan gida, ya tsaya in taho. Sai na taho, sai ya ce mini yanzu mu tai garin su. Na ce mishi ba ni zuwa sai in ya sai mini salula kuma ya bani kuɗi. Sai ya ce mini to ba matsala. Nan bakin tasha sai ya sai salula ya miƙa mini, sai muka taho. Ko da muka taho sai dare yayi, sai muka kwana Katsina. Daga Katsina kuma sai muka taho nan ne. Mun yi kwana ɗaya da shi, sai na ce mishi yanzu gida za ni tahiya, ya tashi ya sa ni mota in taho gida. Sai muka taho. Ko da muka taho sai ya ce mini ya ga salula ta, sai na miƙa maya. Ko da na miƙa mai salula, sai ya ƙirga 8,000 ya bani, sai ya ce mini wani abu ne zai yi da salula. Sai ya taho shi da salula, ban ƙara ganin ya ba. Sai na hito daga cikin tasha, sai na kwatanta ma wasu suna nan wurin da zaune. Daga nan ne sai muka taho nan ne wurin da su.
Uwayenki sun san kina nan Najeriya?
Ba su san na taho Najeriya ba.
A to kwanan ku nawa daga Nijar zuwa nan ne Najeriya?
Kwana 2.
A ina kuka kwana?
Katsina kuma da nan ne ya gaba.
To Katsina ina kuka kwana?
A otal.
A nan Najeriya ha?
Nan cikin gida ne muka kwana.
Cikin gida ne?
Eh.
To me ya ja ra'ayinki da shi wanda har yasa kun ka baro Nijar kun ka zo Najeriya tare da shi ya?
Babu abin da ya ja ra'ayina da shi.
Akwai abin da ya maki alƙawalin zai baki?
Eh, akwai abin da ya mini alƙawarin.
Me ya maki alƙawari?
Bai gaya mini ba, amma ya mini alƙawarin za ya bani kuɗi.
To da ke da shi wuri guda kun kwana a cikin hotel?
Eh.
To da kun ka zo nan na Najeriya ha?
Tare muka kwana da shi.
Gida ne ko kuma gidansu ne ko hotel ce ita ma?
Gida dai ne, amma ban sani ba ko gidansu ne ko ba gidansu, amma dai gida ne tunda har da kayan shi ke akwai cikin gidan.
To can a Nijar kun taɓa kwana tare da shi ya?
A'a, ba mu taɓa kwana tare da shi.
Kwanan ku nawa da shi can a Nijar kafin ya jawo ra'ayinka ku zo nan Najeriya?
Kwana 2 ne.
Can Nijar?
Eh.
To me yasa kin ka zo Najeriya?
Ba abin da ya sani.
To me ya kasance lokacin da kuna kwana tare da shi ya?
Ba abin da ya kasance, amma ya nemi.
To kin ba shi haɗin kai?
Eh.
A ina da ina?
Can Katsina bin ba abun bai neme ni ba, amma nan ne a cikin gidan ya neme ni.
To dama shi ya fara neman ki ko tun can Nijar akwai masu neman ki?
Tun can Nijar akwai masu nema ni.
To biyan ki suka yi in sun neme ki?
Eh.
Yan shekara nawa da fara neman ki da maza ka yi?
A?
Yan shekara nawa da maza na fara neman ki?
Shekara 3.
Tun kina shekara nawa kenan? Hmm?
Wallahi to ban
Yan shekara ki 17 ko? Tun kina da shekara 14 kenan an ka fara neman ki ko?
Eh.
To can mahaifanki sun san akwai masu neman ki koko?
Sun sani.
To kuɗi suka baki in sun neme ki?
Eh.
To kuɗin da suka baki suka ja ra'ayinki suna neman kina ba su haɗin kai koko dai?
Eh.
Uwayenki ba sani ba kuma?
Uwaye na sun sani.
To su me addinin su?
Musulunci.
To zuwa yanzu kamar namiji nawa ya taɓa neman ki?
Wallahi ba ni iya in gane.
Baki san iyakan mazan da neme ki ba?
Eh.
To yare ne irin kike neman ki ko kuma manyan mutane?
Akwai yara kuma akwai manyan mutane.
To babu wani abu da taɓa samun ki?
Babu abin da ya taɓa samun.
Ko ciki baki taɓa yi ba?
Ban taɓa yi ba.
To baya ki ganin cewa kamar yin wannan abun abu ne da bai dace ba? Hmm? Hmm? Kina ji? Hmm?
Kina ga abin daidai ne haka?
Kina ganin daidai ne?
A'a.
To wa ya fara koya maki biyan maza?
Ba wanda ya ware koya min.
To ya kin ka fara? Kina tuna wanda kin ka fara yi da shi ya?
Eh.
Me ya faru?
Na manci.
Hmm?
Na manci.
Ba ki iya tuna abin da ya faru. To su iyayenki da sun kasan kina wannan biyan mazan ba su taɓa shin sana'a kin ka ɗauki abin ko kuma sha'awa ce yasa kika yi?
Gaskiya ni ban ɗauki abin sana'a ba.
To me kin ka ɗauke shi?
Kawai dai na ɗauke shi ne rayuwa muna yi.
Duk wanda ya zo, to duk wanda kika ba kanki biyan ki ya kai ko kuma ya?
Eh, biya na yake.
Biya sai an biya ki. Kamar nawa to aka baki?
Kamar kuɗin mu na can.
Eh.
Har 10 ana bani, ana bani kuma biyar.
Jikka 10. Jikka 10 nawa suke kuɗin Najeriya?
Wallahi ban san ko nawa suke.
Su ake baki. To cikin gidanku ake neman ki ko kuma hotel can aka kama a Nijar ɗin?
Otal ne.
To kuma iyayenki in su kin da ba su taɓa maki faɗa ba?
An yi mini waɗa, an buga kuma suka gani kuma sai suka shawo mini lafiya.
To baki taɓa samun wani, ba a taɓa ko wani ciwo baki taɓa jin cewa kila tunanin cewa zai same ki ba?
A'a.
Hmm?
A'a.
Yanzu da kin ka zo a Najeriya wannan abun ya faru da kiya, ya kin ka ji a ranki? Hmm?
Ban ji komai ba.
Baki ji wani, baki yi da kin sani na aikata wannan abun ba?
Na yi da na sani.
To yanzu a wani mataki kin ka ɗauki aniyar cewa za ki ɗauka domin gaba?
Hmm? Akwai masu zuwa a garin ku su ce suna son ki da sunan su aure ki?
Eh, akwai.
To ya kin ka shirya auren su?
Ban shirya auren su ba, tunda akwai wani sarmayi na nan, shi ma yana suna da aure, har yanzu kuma ban ba shi haɗin kai ba.
To kina ganin cewa ke aure bai yi maki ba da ki rinka bin maza kala kala? Hmm?
Aure ya yi.
To da me baki yin aure? Hmm? Tunda akwai masu son ki su aure ki. Hmm? Kina shan wani abu? Baki taɓa shan ko sigari ba?
Na taɓa sha.
Da me kuma? Hmm?
Sigari ce da abun ga irzi.
Da me?
Irzi.
Me irzi? Yana bugawa koko yana sa maye?
Eh.
Yana sa maye. Kullum kika sha koko dai ba akai akai ba?
Yanzu ma rabon da in sha su har na mance.
Magana zuwa makaranta haya. Kin taɓa karatu?
Eh.
A wani irin karatu?
Makaranta.
Wani irin karatu? Na addini ko kuma na zamani? Na boko?
Na addini.
A kin kai hizo nawa yanzu?
Ni rabona da makaranta har na mance.
Hakkin manci da wanki da makaranta. To makarantar boko an taɓa saki? Ba a taɓa saki ba. Garin ku ba makaranta ne?
Akwai.
To ba a taɓa saki makaranta ba. Yanzu to ya kin ka ga da kin ka samu rayuwa, kina jin daɗi?
A?
Kina jin daɗi da kin ka samu rayuwa a halin yanzu?
A'a.
To wani kira zaki ga su 'yan baya da kin ka samu rayuwarki a da gada su jefa rayuwarsu cikin ƙangin da kin ka jefa kanki, tun daga ki yanzu kin zo Najeriya, kuma wanda kin ka zo don shi ya yaudare ki ya tsere?
Gaskiya ba ni da magana.
Wani kira zaki gare su na cewa gada su jefa rayuwarsu?